Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙuruciyar Minal, kashi na 36. Idan masu sauraro ba ku manta ba, a jiya mun tsaya ne a inda muke cewa suna zaune a ɗakin mama ana hira irin ta manyan mata. Momi ta ce, "Wai ni kam wane ne angon ne? Na ji ana ɗaura aure amma ban ji sunansa ba." Mama cikin faɗaɗa murmushi ta ce, "Yazid Abdulmajid Umar ne." A take momi ta miƙe tana faɗin, "Shi ne, wallahi shi ne." Aka ce, "Shi ne me?" Ta ce, "Ɗana ne, shi ne ɗana." Daidai lokacin Bushira ta shigo. Bushira ce ta shigo ɗakin tana cewa mama, "A yi wa ƙawayen wannan 'yan rainin hankalin magana, su fita a ɗakina. Yau kwana 5 bana gidan, daga dawowa na za a ɓata min rai." Mom ta ce, "Minal, me kike yi a nan? Ina Yazid?" A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗaura. Bismillahir Rahmanir Rahim. A saman ido ta kalli mom, kamin ta ce, "Dalla dubiya ta can. Wace ce ke kuma da za ki kira da sunan wancan 'yan rainin hankalin?" Mama ne ta gobe mata baki yayin da mom ta fita ta nufa inda aka ajiye su. Ko da ta shiga, wajen Yazid ta nufa, mama na biye da ita. Rungume shi ta yi tana kuka tana faɗin, "Yaro na ka tashi, mahaifiyarka ta dawo gare ka." A firgice ya buɗe ido yana faɗin, "Minal, Minal." Mama ya ta ce, a ce wa Sabir ya kira Minal. Ɗakin Sabir aka je, amma me kwanci aka same shi shi ma shame shame, don haka aka cicciɓo sa aka haɗa da shi. Ƙururuwan ƙawayen amarya aka ji, suka fito a rikice, aka ce, "Faɗuwa ta yi ko?" Suka ce, "Ta ya aka yi kuka sani?" Aka ce kawai su ɗauko ta su kawo da site ɗin. Lokacin Yazid ya tashi, ya makale mamansa kamkam, babu abin da yake sai kwalla kamar yaro. Ɗaya bayan ɗaya haka suka dinga tashi, sai dai babu wanda ya ce komai. Bayan wani lokaci baki ɗaya suka watse, yayin da kowa ya tashi ya wartsake. Family ne zaune baki ɗaya falon ya ɗauki shiru. Yazid ya rungumi Minal ƙam, babu ruwansa da cewa ana ganin su. Shirin ne ya katse lokacin da Zayya da Sahala suka faɗo cikin anko ɗinsu na les sun sha kyau, sai dai fuskar duk ya ɓaci da hawaye. Sahala na faɗin, "Ummi, wai da gaske onkul ɗan gayo ne babanmu?" Gida kai Minal ta yi, daɗi suka fara ji suna tsalle da rawa, sai Zayyar ta tsaya. Sahal ta ce, "Menene sis?" Shigo fiska ta yi, ta ce, "Kenan Sahir yayana ne, babu aure a tsakaninmu." Da sauri ya janyo ta ta faɗa jikinsa ya rankwashe ta, ya ce, "Ka ji ta a wajen, ni ba ɗan daɗi ba ne, amma ya ɗauke ni a matsayin ɗansa tun muna yara. Kin ji daɗi?" Washe baki ta yi ta rungume shi ƙyanƙyan. Sahal ta ce, "Sis, Allah ya isa na." Kowa ido ya zuba ga mamakin da Zayya ta ba su, ta makale Sahir, ita kuma wannan tana Allah ya isa, ko na menene? Kafe ta da ido suka yi cikin sosa iya ta ce, "Ba fa komai ba ne kuke kallo na. Idan ba neman magana ta ba shine za ta zauna akan cinyarsa dan ni ba da saurayi." Gwaliyar Zayya ta mata yayin da sauran suka rafka salati cikin annashuwa suka ce, "Ikon Allah, yaran zamani ba kunya ko kaɗan." Safwan ne ya ce, "Ni ma fa zan yi Allah ya isan nan." Kallon Yazid da Sahir ya ce, "Haba daɗi da Bros, ku duba yadda kuka wani makale a jikin matanku, kuka bar ni ni ɗaya bayan kun san cewa akwai wata zuƙeƙiya ba ku faɗa min na yi wub da ita ba." Dariya suka yi masa. Alhaji ne ya gyaran murya ya ce, "Yanzu dai a yi mana ƙarin bayani domin an bar mu a duhu." Yazid ne ya yi ajiyan zuciya ya sassauto riƙon da yau Minal. Ya yi gurbatul haja sannan ya nuna momi ya ce, "Abba, wannan da kake gani ita ce mahaifiyata." Minal ya nuna ya ce, "Wannan kuma matata ce, kuma ga yara nan kamar yadda kuka sanar da ni. Sahir da Safwan kuma tun kamun wannan al'amari ya faru na ɗauke su ne a matsayin yarana. Sun kasance yaran marigayiya, wato yayan tsohuwar matata Zakiya, kuma matar Jamal a yanzu." Ya faɗi hakan yana nuna Jamal, ya ce, "Jamal kuma ɗan ƙanin mahaifiyata ne." Ya ce akwai aminiyar Minal wato Zaliha da kuma abokina mai suna Lukman, suna zaune a ƙasan waje, amma na tabbata yanzu haka su ma sun tuna komai, duk da cewa dama ba su manta ni ba, matata suka manta. Sai kuma akwai wanda har yanzu yake Kaduna, to shi ma dai bai manta ni ba, matata ya manta. Alhaji Mansur ya ce, "To na ji bayaninka, amma me ya haddasa wannan mantuwan naku?" Ya ce, "Wannan ne dai ban da amsa. Ban san dai ko akwai wani wanda ya sani ba. Ehem, yawwa, sannan a gida akwai mahaifiyar Zakiya da kuma ƙanwarta Ayush, wanda na ɗauka ƙanwata ce da mahaifiyata." Tura shi Minal ta yi cikin zafin rai ta ce, "Ko sunanta ka ƙara kira ban yafe maka ba. Shin baka san cewa wannan tsohuwar kilakin ba mahaifiyar Zakiya ba ce, mahaifiyar Ayush ce? Ko baka san cewa Ayush ce ta sa kuka manta ni ba? Ko baka san cewa ita so ta haukatar da mahaifiyarka ba har aka kai ta gidan mahaukata? Shin baka gane dukiyarka take so ba?
Shin baka san hasara da san abin duniya suka sa ta aikata wannan aikin ba? Shin baka san shedan yana alfahari da ita ba? Wannan tsinanniyar ko taro za a yi shedan bai samu halarta ba, in ta je an gama. Lokacin da ta kawo nan kuka take sosai, janyo ta yi jikinsa yana ba ta haƙuri. Zaburowa ta yi, ta zauna ta ce, ina Zakiya, kar ka ce min sun kashe ta. Ya ce tana nan, sai dai kuma ba ta iya yin komai, ko kin san dalilin hakan? Ta ce allura suke yi mata. Jijiyoyin kan Jamal sun tashi, zuwa lokacin idonsa sun yi ja, miƙewa yayi, aka yi saurin riƙonsa. Ya ce ku bar ni, ku bar ni, ku bar ni in je in kashe wancan shaiɗaniyar matan. Wallahi sai na kashe ta, tunda ta nakasta min mata. Yazid ne ya kwalla masa mari, sai a lokacin ya shiga hayyacinsa. Yazid ya ce, kana nufin ban fi ka jin haushi ba ne? Ka duba yadda suka raba ni da matata da yarana. Ka duba yadda aka yi wa mahaifiyata. Da yadda suka sha wahala muma, ka yi tsammanin zan bar ta ta mutu cikin sauƙi ne? Sam sam, sai ta yaba wa aya zaƙin ta tukunna, sai na kasa mata aya a tsakiyar ka kamin in bata kashi, sannan na kashe ta murs. Duk da koranta yana jikinta, amma za ta zama bata da maraba da gawa. Sai a lokacin ya sassauto, ya ce to menene plan ɗinka? Kamun ya yi magana, wayarsa ta yi ƙara, ɗauka ya ce daga ɗayan ɓangaren ya Abubakar ya ce, Illo, na san dai kai ma ka tuno ko? Yazid ya ce eh, yanzu haka ma muna tare. Ya Abubakar ya ce duk da ban san me ya faru ba, ban da manta yar uwata da na yi, na san cewa akwai matsala, tunda duk shekarun nan da suka shuɗe ban taɓa jin zancen ta ba. Kuma na tabbata zuwa yanzu ba kwa tare. Yazid ya ce kar ka damu, za mu zo mu yi muku bayani. Ya ce ai mun hutar da kai, yanzu haka ma muna airport, address kawai za ka ba mu. Yazid ya ce to shikenan. Zan maka text. Yana sauke wayan tun kamun a tambaye shi waye. Ya ce musu ahalin Minal ne suka iso. Alhaji Mansur ya ce, ni kam na zama ɗan gata, Allah ya bani iyali masu yawa sama da taka. Dariya aka yi, mama ta ce wa Sahala ta je ta samu masu aiki ce su kawo abinci. Tana fita, Safwan ya gyara zaman hular shi. Ya ce ni yanzu ban ma san wa zan tambaya ba, Dadi Yazid ko Abba Mansur. Aka ce me kake son tambaya? Dan so kai yayi yana murmushi, ya ce wallahi batun yar uwar Zayyan nan ne Sahala, idan babu damuwa ina son a ɗinke mu. Muryan inna suka tsinkayo tana faɗin, a ɗinke mu sai ka ce a tamfa, assalamu alaikum. Dariya aka yi kamun aka amsa, inna ta kama ƙofa ta tsaya, ta ce kash, duk fiskokin ban gane ba, sai ‘yan kaɗan, ko za a yi min ƙarin bayani? Minal ta ce, inna kin zo kenan, za a fara. Wai kowa inna ta ce, ja'irar yarinya, jiya da kika zama babbar mace, ashe makalewa a jikin miji kika yi, shi yasa ban ganki ba. Alhaji Mansur ne ya ce, gaskiya Yazid, duk da har yanzu ban samu damar sanin tsohuwar nan ba, da alamu za a dama da ita. Inna ne ta yi kicin kicin da ido ta ce, wace ce tsohuwa? Nan da kake gani na, zam nake, zan iya ƙara aure 10 nan gaba. Baba ne ya yi gyaran murya ya ce, da fatan kina sanin da cewa har yanzu ban mutu ba. Ya Abubakar ne ce in na buɗe mana hanya mu shiga, tunda na ga alama ke dai baki da niyyar shiga bai ki zauna. Shigowa suka yi, Minal tana ta washe baki, ganin ta kasa jure daɗin ne, yasa ta miƙe da gudu ta rungumi iyayenta da ƴan uwanta da ya Abubakar da matarsa da kuma ƙanwarta Dije. Zayyane ta ce, he he he, ashe abin gado ne, sai na yi abu a ce na fiye shirme. In ta ce, ka ji min ƴar banza, daga gani ba sai an faɗa miki ba, ke jika ta ce, saboda babu abin da kika bari na uwaki. Zayyar ce, cap jam, Allah ya kiyaye ki zama kakata. Wani yaro mai kamar shekaru 7 ya ce, dama ai kakar mu ce, ba kakarki ba, ya za a yi ta zama kakarki? Ko ba haka ba ne daɗi? Ya faɗi hakan yana kallon ya Abubakar. Introducing kansa suka yi, Dije shekara 5 da suka wuce ta yi aure, amma sai yanzu ciki ya zauna saboda tana da buɗaɗɗiyar mahaifa. Ya Abubakar kuwa yaransa biyu, Aziza da Muktar. Sahala ce ta yi sallama ta shigo, masu aiki na biye da ita ɗauke da kayan abinci. Ci suka yi suka sha. Inna ta ce, ni kan kar ku ce min ‘yan biyu Minal ta haifa, don wannan Sahala da Zayya take kowane ne suke cewa. Zayya ta ce, ba komai na miki uzuri kakus, tsufa ya sa kika manta sunana. Inna ta ce, dalla yi mana shiru, wai shi wannan alhajin a ɗinke da wanda wannan ja'ir ke zaune a cinyarsa, su waye? Yazid ya ce, baki gane ‘yan jikokin naki ba ko? Ai Sahir ne da Safwan. Inna ta ce, Allah sarki, Sahir da Safwanu, ashe rai kan gare. Safwan ya ce, zaki fara ko? Ni tun ina yaro kike damuna da wani Safiyanu. Safwan ake cewa. Ta ce, kai, kar ka yi min lalata mana, ban fa haƙura da tangaran ina da ka fi samun ba. Yazid ya ce, ai Safwanin naki ma batun auren nasu da Sahala yake kika shigo. Ta ce, ɗan banzan nan zai auri yarinyar kirki? Ke kuma Zayyanatu, idan baki sauko ba sai na mangare ki. Saukowa dai daga cinyar sai tana turo baki, Sahala ta yi mata gwaliyo. Ta ce, Ummi, kin gani ko? Sallama suka ji ƙasa ƙasa, Bushira ta shigo, ina ta ce, a'a, me zan gani haka? Ke, ya aka yi kai kama da ‘yata? Baba ne ya ce, ai kya bari mu amsa sallamar sai su shigo ko? Shigowa ta yi, Ta je gefen Alhaji ta ce, "Daddy, dan Allah ka yi haƙuri ka yafe min. Ban taɓa sanin aure da daɗi ba sai sanda naga ana yin auren ‘yar uwata Minal. Dan Allah ka yafe ni, kuma na yarda ka aura min duk wanda kake so, ba ni da damuwa." Yafe mata kowa yayi, Daddy ya ce, "Batun na aura miki duk wanda nake so bai taso ba. Ki nemo miji dai, amma kafin nan ya kamata na sani. Shin kin taɓa yin zina a yawace yawacen ki?" Shiru falon ya ɗauka, kowa ya tsime, yana jiran amsar da za ta bayar. Girgiza kai ta yi, hakan ya sa kowa ya saki numfashi da bai san ya riƙe ba. Alhaji ya ce, "To masha Allahu, ai abin ya zo da sauƙi." Miƙewa ta yi za ta tafi, na ta kalli Bushira ta ce, "Uwa ne, ba ki ga baƙi ba ne?" Gaishe da ta yi za ta fita, Sabir ya ce, "Abba, ina da magana." Daddy ya ce, "To, muna jin ka." Ya ce, "Dama in babu matsala, ni na ji na gani ina so zan aure ta." Kallonsa kowa yake yi, Daddy ya ce, "Ka tabbata?" Ya ce, "Eh." Daddy ya ce, "To, ke kin ji, kina son sa?" Ta ce, "Abba, in dai yayi maka, ni ma ya min." Daddy ya ce, "To, sai ka turo manyan ka ko?" Ya ce, "Abba, ai bani da yayo. Ya mace ce kaɗai gare ni." Daddy ya ce, "To fa, to yanzu yaushe kake ganin za a ɗaura auren?" Sharaf Bushira ta yi ta ce, "Yanzu ma yayi." Salati inna ta rabka ta ce, "Iko sai Jalla Jalalu. To ai shi kenan." A take a wajen aka ɗaura aurensu a kan rabin albashinsa, wato 10,000. Yazid ne ya ce, "Ni kuwa kamar na san ka ko?" Ya ce, "Ƙwarai, ka san ni, ai ni ne." Bayani ya tsara masa, Yazid ya ce, "Allah sarki, Allah ya tsare na gaba ya saka maka." Sabir ya ce, "No wonder lokacin da na ga ‘yar uwa na ji kamar na santa." Daddy ne yau mama magana a kunne, fuskar ta ya dan canja, amma da ta kalli mom sai ta sauke ajiyan zuciya, ta da kai alamun yarjewa. Kallon Yazid yayi, ya ce, "Alhaji Yazid, in ba za ku damu ba, na ga auren nan gwanin ban sha'awa, zan so nema in yi hub da mahaifiyarka." Ya faɗi hakan cikin raha. Dariya kowa ya fashe da shi, abin kamar wasa, su ma a zaman nan aka ɗaure su. Alhaji sai washe baki yake yi, wai shi ma a dole ango. Sahir ne ya ce, "Wai ni fa ban gane ba, na ga sai obatakin ake ta yi ana aure. To, kawai a yi namu mana kawai mu ma a huta." Zayya ta ce, "Ka sani dalilin da yasa nake son ka?" Girgiza kai yayi, ta ce, "Saboda kanka yana ja sosai." Miƙewa inna ta yi, aka ce, "To maza maza, Sahir, Safwan, ku ciro duk abin da yake aljihunku, ku ajiye." Daga nan aka ɗaura auren. Daddy ya ce a nemo nama da kayan lemu a yi ‘yar ƙaramin shagali. Inna ce ke ta kokuwa da cinyar kaza. Ɗanya Abubakar ya ce, "Kakus, kawai ki haƙura da naman nan, kin tsufa fa, sai kin cire haƙorin ki zo ki hana mu bacci da daddare." Dariya aka yi, ta ce, "Haba mai gida, yaron mai sunan baba ne, har da kai za a haɗu a cikin mutunci." Safwan ya ce, "Kakus ƙarya yake so ya yi ne?" Yazid ne ya yi gyaran murya ya ce, "Ina da magana. Yanzu dai zan bar kowa a nan domin ba na son Ayush ta san cewa mun dawo hankalinmu. Don haka daga nan, daga ni sai matata, sai Sahir da Safwan da iyalansu za mu tafi. Jamal, kai ma za mu tafi tare, tunda dama tunda a gidan kake. Amma kar ka yi kuskuren nuna ƙauna ko tausayi ga Zakiya. Sauran kuma a bar mana ni da ita, wato Minal." Sai bayan sallan la'asar sannan suka nufi gida, bayan an yi hotuna ran kowa wasai, duniya ta yi musu daɗi. A ɓangaren su Ayush kuwa, Ayush zaune da uwarta a falo. Hankalinsu kwance suna kallon fim don ba su da aiki sai kallon fina-finan horo, Vampire, BL da GL da dai sauransu. Safiya ne da fito cikin leshi tana taku. Jikin nan yana motsawa ta ko'ina. Ta ce, "An dai ji kunya, duk wannan shagalin da kuka je kuka haɗa kuka tara ƙawaye aikin banza ne don ko a jikina bari ku ji." Kicin ta shiga ta ɗauko madara da kofi. Sallamar su Yazid ya sa hankalinsu yayi bakin ƙofa. Dum, dum, ƙirjinsu ke bugawa. Cikin tsoro Ayush ta hau ɓari. Ganin Minal biye da Yazid. Momi ta ce, Momi ce ta yi ƙoƙarin cewa, "Son har ka dawo kenan. Ashe ma tafi kake da amarya." Murmushi yayi ya ce, "Momi, ga illo ɗinki." Ayush ya kalla ya ce, "Sis, ya ji ga matar tawa?" Cikin yaƙe ta ce, "Wow, gaskiya tana da kyau." Safina kuwa kasa tsayuwa ta yi, hakan yasa ta yi wuf ta koma ɗaki. Tana rufewa ta sauke ajiyan zuciya, ta ce, "Kan bala'i, wannan ai ta kere ne a komai, da alamu ma na fi da shekaru. Ya zama dole na dage, idan ba haka ba da matsala." A waje kuwa, Aisha ne ta riko hannun Minal ta zaunar da ita yayin da take lura sosai da yanayin Yazid, amma ta ga babu sauyi. Sahir ne ya ce, "Anti mai baki, ga amaryanmu, ba shiga amaryanmu ba ne?" Dariya ta yi, amma da ka ganta ka san a firgice take. Ta ce, "Kuma kar dai aure aka ɗaura muku yau." "A'a, ya na ga Safawan ma da wata mai kama da matarka?" Yazid ne ya yi carab ya ce, "Aikin san dama 'yar matan tawa zai aura. Kuma 'yan biyu ne yaranta, sannan ita ma tuyin ce." Ya faɗi hakan ne domin ya kawar musu da shakku, tunda yanzu akwai Bushira. Ko da sun fara tunanin Minal ne, to za su daina.
Momi ta ce, "Masha Allah, ka ce kawai ruwan jikokin 'yan biyu za a dinga min." Murmushi yayi irin ya ji kunyan nan. Ayush ta ce, "Sis, ya sunanki?" Cikin duniyar da kai, Minal ta ce, "Nana." Ayush ta ce, "Masha Allah, Nana, sannan ki da zuwa family ɗinmu." Yazid ya ce, "To Momi, bari mu shiga daga ciki." Ta ce, "To ba matsala ɗan albarka." Suna wucewa Ayush ta rugo da gudu har tana tuntuɓe, ta zauna a gefen Momi ta ce, "Momi, Minal ce fa." Dungure mata kai dai ta ce, "Ki ji banziya. Ba mugu ya ce daga ta aure shi zai tuna komai ba? Kin manta? Ke banda shashanci baki ji 'yan biyu bace ma? Kuma yaran nan nata ai sun kai shekara 18." Da ke su Zayya suna da girman jiki, hakan ne yasa suka cika musu ido. Momi ta ce, "Ke kin san taɓargazan da muka yi musu ba za su yi mana da sauƙi ba inda sun tuna." Ayush ta ce, "Wannan gaskiya ne, amma dai zan sa musu ido sosai." Ummu Hani ce ta fito tana faɗin, "Na ji hayaniya, kar dai har sun iso ina bayi." Ayush ta ce, "To sannu munafuka, sun iso sai aka yi yaya?" Ummu Hani ta ce, "Allah ya huci zuciyarki shugabata, tambaya kawai na yi." Momi ta ce, "Dalla ki koma ɗaki, ganin ki kaɗai yana sa ni in ji zan yi amai." Sumul sumul ta koma, tana shiga ta ce ma Zakiya, "Sun iso fa, kuma ina ji a jikina wahalar mu ta ƙare." A ɗaki sai Yazid kuwa suna rufe ƙofa ya rungume ta, kawai sai ya sake mata kuka. Cikin mamaki ta ce, "Haba kai kuwa da girman ka?" Ya ce, "Kewarki nake yi sosai." Murmushi dai ta ce, "In faɗa maka wani abu?" Kallon ta yi. Ce, "Mene?" Jan hannun shi ta yi ta sanar da shi a bakin gado, ta kwanta akan ƙirjin shi, ta ce, "Ya baby." Wannan karan ita ta fara hawaye, shi kuma ya sake cewa, "Faɗa in ji." Ta ce, "Ya baby." Ya ce, "Ban ji ba, don Allah maimaita." Ta ce, "Yazi baby." Kankame ta yi, ya ce, "Allah ya isar min da aka raba mu." Kuka take masa har da majina, ya ce, "To sarkin shugaba, kin girman ma baki canja ba ko? Ni da gani in cire babban rigan nan." Ta ce, "Eh, ni dai ina tare da kai don ba zan taɓa girma ba. Kuma har mu mutu, kai ya zube na ne." Sumbatar goshinta yayi, ya ce, "Me ya samu Zakiya?" Hawayen fuskar ta ta goge, kamun ta zayyano masa abin da ya samu Zakiya. A take ya kira Mashkur ya faɗa masa, shi kuwa ya ce, "Ai wannan mai sauƙi ne, kaza da kaza za ku siya ku canza. Sai ku canza wanda aka yi mata da shi, shikenan za ta warke." Yazid ya ce, "To mun gode sosai, yaushe za ka zo?" Ya ce, "Gaskiya ba rana, sai dai kun ganni kawai." A ɗakin sa Sahir kuwa suna shiga ko ina kayansa ne da ya watsar yau da safe. Fara tattara ɗakin Zayya ta yi, tana ƙoƙarin ta ce, "Kai dai wallahi an yi ƙazami. La dubi ɗakinka kamar bola." An binciko ta yi ta faɗo ƙirjinsa yana kallon bakin ta ya ce, "Waye ƙazama?" Turo baki dai ta ce, "To ba kai ba ne ka?" Kasa ƙara shi maganar ta yi sanadiyar fik da ya mata a lebe. Zaro ido ta yi ta ce, "Dama Halsa ta faɗa min, ashe gaskiya ne." Cikin ruɗewa ya ce, "Mene?" Ta ce, "Wallahi shakin na ji." Tsaki ya ja ya raba jikinsa da nata, sannan ya faɗa ban ɗaki. Ta ce, "Kai ka jiyo. Ni dai abin da na sani, ni da in yadda mu yi wannan abun sai na kai shekara 18." Bata san ya ji ta ba, don haka ya ce, "Mu zuba mu gani." A ɗakin su Sahala kuwa, ashe kunya kunyan nan a fili ne, amma ta fi zai sanin me take yi, duk da ko ita ce Husaina. Safuwan kawai daga ɗan taɓa ta kaɗan. Ganin yarinya ne yana so ya ɗaga mata ƙafa. Kawai sai ta kama masa wani irin salo. Da ba don ya dage ya ƙwaci kansa ba, da ya rasa sallar magariba. Bayan isha'i, kowa da kowa zaune akan dining room. Momi ta kwala wa Umma Hani kira, fitowa ta yi da sauri, Minal ta kafe da ido tana mamaki ko ita ce ko ba ita ba ce. Murmushi ta mata wanda ya tabbatar mata da ita ce. Minal ta ce, "Sannu baba Umma Hani." Ta ce, "Yauwa sannu, sunana Umma Hani." Murmushi Minal ta sake yi mata. Momi ta ce, "Ki ce masu aiki su kawo mana abincin." Juyawa ta yi tana tafiya tana waige-waige, hakan ya sa Minal ta kashe mata ido, alamun ita ne. Bayan ta isar da saƙon Hajiya wajen Zakiya ta faɗa mata. Hawayen jin daɗi Zakiya ta fara, duk da ba su da tabbacin cewa Minal ce ko ba ita ba. Don a ganin Zakiya, in dai da Minal ce, to da tabbas za a yi rashin hankali. Wajajen ƙarfe 10, Yazid ya ce wa Minal, uwar Ayush ke fitowa shan shayin dare, daga nan sai ta yi kallo. Don haka, ki naki ɓangaren plan ɗin, sannan part ɗinmu. Da mutum ya doso ake alerting ɗina. Haka ya faffaɗa mata sabon tsare-tsaren gidan, sannan ya fita ya zuba mai a ƙofar site ɗin Zakiya da Momi, domin kowane site pipe biyu ne da shi. Wato site ɗaya asali na mom ne da late Alhaji Abdulmajid, kuma shine site ɗin Momi da Ayush suke ciki yanzu. Sai na Sahir da Safuwan, sai kuma na Minal da Yazid, sai guest har guda biyu. Komawa ta yi ɗaki suka kunna CCTV, hostage ɗin suna kalla. Momi kuwa fitowa ta yi da niyyar ta sha shayi. Sannan ta yi leƙen asiri, yanda za ta hana su yin wani abu.
Sai dai me ji ta yi wani abu ya kwashe ta, sannan ya ɗana ta da ƙasa. A ɗaki kuwa gani suka yi Aish ta fito cikin satin rigan bacci tana latsa waya. So mai ya kwashe ta, ya dire ta a gefe, ihu ta kwara. Wayyo Kwankwaso na, wayyo broda, momi ku taimake ni, haihuwa ta zo min babu ciki. Dariya su Minal suka fara, Minal ce gaskiya mu fita don in ga plan B da idona. Kyamarar nan babu daɗin gani sosai. Ya ce duk abin da yake so shine burina masoyiyata. Fitowa suka yi kowa da kowa ana faɗin lafiya. Ita ko sai faɗi take, ku taya ni gani, Kwankwaso na ya kararraye. Ƙoƙarin ɗaga ta mami da Minal suka yi, amma ta liƙe a filo. Jin duniya aka ya ɗaga ta. Amma abu ya ce sam, momi ta ce sai dai mu nemo wuƙa sai a yaga pants ɗinki sai ki tashi shikenan. Kuka ta fara wiwi tana faɗin wayyo Allah na momi na na shige su. Momi ta ce menene? Ta ce ba za ki gane ba ne momi. Ta ce to menene? Ta ce shikenan tawa ta ƙare. Wayyo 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 Allah na. Wayyo Allah na. Yasin Yasin momi ba da ɗan kamfai, babu pant a jikina. Momi ta ce na shiga uku ni Salamatu, yau za a yi tonon salala. Yazid ya ce wasu Sabir su koma ɗaki, Zayyad da Sahala kuma su tsaya. Bayan sun shiga ɗakin Yazid ya ce sis kawai abin da za a yi miki a cire ki. Idan kuwa ba haka ba, to fa sai dai ki kwana a nan gobe likitoci su zo da karafuna su ɓamɓare ki. Ya ce karafuna ne don ya ƙara bata tsoro. Ta ce wa, ni shegiya ɗan Daudu, kawai ku cire ni. Zayya da Sahala ne suka riƙe hannu yayin da Momi da Minal suka riƙe kafa aka yi sama da ita a lokaci ɗaya. Ta ce la ilaha illallahu shi kenan kun kashe ni, wayyo Allah sun kwaye min mazaunai, umma na sun kwaile min mazaunai na, wayyo wayyo. Ni ko na ce ai baki ga komai ma tukunna Ayush, da sauran aiki a gabanki yanzu ma aka fara. Su sauraro, tafiya fa ta yi tafiya yanzu ka. Su Ayush asiri ya fara tonuwa. Domin jin yadda za ta kaya a tsakaninsu, mu haɗu a kashi na gaba sai mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allahu. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.